Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, assalamu alaikum. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin littafinmu mai suna Nagartaccen Miji, wanda Fatima Sani Abubakar Mamin Amatullah ta wallafa. Sa Umar ne abokin aikin shi, ganin haka Humaira ta miƙe, dama hanya take nema ta gudu don ko sallah ba ta yi ba. Sa Umar ne ya kalle shi ya ce, "Dama Aliyu, abin da kake so ne ka samu, yarinya sai maƙale mata kake saboda jaraba, har a ofis ma ba za ka ƙyale ta ba sai ka manne mata, dan dai kai ne ayu sarkin jaraba." Duka Aliyu ya kai mishi ya ce, "Kai kuma uban 'yan gulma da masifa, baka taba zama baka bi diddigin abin da mutum yake aikatawa ba. Ina ruwanka tunda matata ce ba kurtuwa ta ba." Gaba ɗayansu dariya suka yi kafin su ci gaba da tattaunawa akan abin da ya shafi jarrabawar da za a fara sati mai zuwa. Dama sun kammala questions ɗin da ɗaliban za su amsa tun ba yanzu ba. Humaira direct cafeteria ta samu su Nihila, zama ta yi suka fara cin abinci. White rice ce sai miyar kayan lambu da ta ji hanta sai kamshi take. Abincin ya musu yawa har sai da suka bawa na kusa da su, da yake kusan kullum suna haɗuwa su yi raha su yi dariya. Haka suka kammala kafin su mayar da basket ɗin suka nufi masallaci. Lokacin 2 saura sallah suka gabatar kafin su dawo lakta. Lokacin da suka kammala lakta 4 ta wuce. Ofis ɗin Aliyu ta nufa, Nihila kuma ta ɗau Bili za ta yi dropping ɗinta a gida, don rabon Bili da gida kwana 4 kenan. Daga wajen boka gantalinta ta wuce wajen daduranta. Nihila saƙon gaisuwa ta bawa Bili akan ta gaida mamanta, yanzu tana gudun yin yamma shi yasa bata shiga ba. Bili babu sallama haka ta nufi ɗaki. Ummanta da ke zaune a tsakar gida tana sallamar wani yaro da ya zo siyan alala. Bayan ta fita ta ƙwala mata kira, ko da ta ji kiran ƙin zuwa ta yi, sai da ta ƙara kiranta kafin ta miƙe tana gunguni ta nufi inda take a tsaye ta ce, "Gani." Cikin takaici umman ta ce, "Bilkisu, ki nemi waje ki zauna kafin ki hassala zuciyata. Na yi miki abin da ba shi kenan ba." Zama ta yi tana ci gaba da ƙunƙuni da take yi. "Bilkisu, yanzu irin wannan rayuwa ita kika zaɓa wa kanki? Bilkisu, me na rage ku da shi a cikin rayuwar nan? Tun bayan mutuwar mahaifinku nake tashi faɗin ganin na rufa wa kaina da ku asiri, ashe ke kina nan kina neman yadda zaki tona min asiri. Bilkisu, yawon banza ba riba bace. Me kike tsinta a cikin yawo banda zunubi da ɓata wa kanki suna? Me ribar ki?" Shiru tayi tana danna waya. Umma ce ta ci gaba da faɗa cikin ƙunar rai ta ce, "Allah ya gani na yi iyakar ƙoƙari na don ganin na baku tarbiyya, amma kin yi watsi da hakan. Ba zan miki baki ba, tsakanina da ke addu'a ce akan Allah ya ganar da ke gaskiya. Bilkisu, tashi ki ban waje." Miƙewa ta yi ta shiga ɗaki tare da ɗaukar ƙwayarta ta afa kafin ta ɓingire. Bili lokacin da ta tashi dare ya yi sosai don kusan ƙarfe 2. Ummanta babu irin tashin da bata yi mata ba, amma da yake a buge take bata farka ba. Gashi boka ya ce mata ƙarfe 1 ake so ta nufi maƙabarta, kuma cikin mintunan da basu gaza 20 ba ake so ta kammala dukkan aikin da za ta yi. Idan ta saɓa ƙa'ida ko kuma ta haɗu da wani akan hanya, to aiki ya lalace. Fasa fita ta yi ta bari sai washe gari. Humaira da ke ƙoƙarin zuwa ofis ɗin Aliyu, ganin ya fito hannun shi ɗauke da basket ɗin da ta kai mishi abinci, ƙarasawa ta yi ta amsa. Ƙin ba ta yi cike da shagwaɓa ta ce, "Please yaya Aliyu, don Allah ka kawo na riƙe maka. Dubi yadda ɗalibanka suke kallon ka fa, sun ga ka ɗau kaya da yawa, gani a kusa da kai ban amsa ba." Aliyu ganin rigimar Humaira ta yi yawa ne ya miƙa mata, tare suka ci gaba da jerawa har suka ƙarasa inda ya yi fakin ɗin motar shi. Buɗe mata gidan gaba yayi, ta zauna cike da farin ciki. Haka kawai ta tsinci kanta cikin farin ciki, amma ta danganta hakan da jin cewa ta amince da auren Usman, don dama ba wani ɗasawa suke sosai da Maimuna ba. Wannan dalilin ne ya sa bata taɓa zuwa gidanta ba. Karima da cikinta ke wata 7, idan ka ganta za ka yi tunanin ya kai irin watanni 9 saboda girman da ya yi ba kaɗan ba ne. Ta yi scanning amma ba a san gender na cikin ba. Mustapha da ke zaune bisa falo yana matsa mata ƙafafunta kasancewar ta ɗan kumbura, kallon ta yi ita ma shi take kallo, don yau gaba ɗaya ta fuskanci yana cikin halin buƙatuwa. Amma tun da cikinta ya shiga wata na 7 baya iya takura mata. Ganin haka ta miƙe ta shiga ɗaki, shirin bacci ta yi, shi ma haka da kanta ta dinga taimaka mishi har ya biya buƙatar shi. Cikin dare.
Dare ta ji kamar ana hargitsa abin da ke cikinta, ga azabar ciwon da mararta da bayanta ke yi mata. Tun tana daurewa har ta gagara daurewa. Mustapha da ya ji motsin ya yi yawa ne ya tashi, ganin tana riƙe ciki ya miƙe tare da tambayar ta lafiya. Cike da ƙarfin hali ta ce cikina da bayana ke ciwo. Ganin kamar jini na biyo ta ne ya sanya Mustapha miƙewa da sauri ya ɗauko mata kaya. Cikin sauri ya sanya mata, shi ma ya sanya jallabiya, ɗaukar ta yayi ya nufi parking space, da sauri ya buɗe mota ya sanya ta. Kafin ya shiga cikin sauri ya tayar da motar, Rahman Hospital ya nufa da ita. Cikin sauri aka karɓe ta, ganin yadda take zubar da jini Mustapha ya kasa zaune ya kasa tsaye, zuciyar shi sai bugawa take, ba shi da nutsuwar da zai iya sanar da gida, gaba ɗaya kanshi ya kulle. Babu jimawa wata nas ta fito daga ɗakin tare da sanar da shi haihuwa za ta yi. Cike da kaɗuwa ya ce cikin wata 7 fa, ya manta ana iya haihuwa a wata 7 ɗin. Cikin ƙwarin gwiwa nurse ɗin ta ce calm down mana, dama ai ana iya haihuwa wata 7, insha Allahu za ta haihu lafiya, yanzu ka koma gida ka ɗauko duk abin da ake buƙata na haihuwa. Mustapha cikin sauri ya nufi gida, kasancewar ba su da nisa da asibitin. Duk abin da ya san za a buƙata wajen haihuwa sai da ya haɗa kafin ya fita. Dabarar kiran Adda ce ta zo mishi, don Mustapha yana ‘yar kunya da mama, ita kam ko a jikinta shi kaɗai yake jin kunyar shi. Kiran Adda yayi lokacin 3, ƙarar kira da Adda ta ji ne ya farkar da ita, dama bata jima da kwanciya ba. Ganin Mustapha ya sanya ta ɗaga da sauri sanar da ita suna asibiti, Karima ba lafiya. Cikin sauri Adda ta tambayi wani asibitin suke, gaya mata yi suna Rahman Hospital. Cikin sauri ta miƙe tare da sanya hijab, dare yayi gaskiya wa za ta tayar ya kai ta. Abba babba ne ya kalle ta, don tun kiran wayar ya farka, jin me take cewa ne ya sanya sake tambayar ta. Sanar da shi ta yi Karima ce ba lafiya suna asibitin Rahman Hospital. Miƙewa yayi ya ce ɗauko hijabinki na kai ki kafin Allah ya kai mu goben sai a sanar da mutanen gidan, tunda yanzu dare yayi. Ko da suka je Mustapha ya daɗe da zuwa don yana tsaye a ƙofar room ɗin, har yanzu shiru babu bayani. Ƙarasawa inda yake Abba yayi, Adda ce ta yi saurin tambayar shi ya jikin nata. Daidai lokacin wata likita ta fito ta sanar da su ta sauka ta haifi 'yan biyu duka mata, amma bakwaini ne, don haka dole ana buƙatar sanya su a cikin kwalba. Abba ne ya yi saurin cewa a'a ba za a sanya su a kwalba ba, kawai in akwai magungunan da za a ba su to a rubuta musu, kada a sa mishi jikoki a kwalba. Mustapha dai shiru yayi, bai san nufin Abba nan cewa kada a sanya su a kwalba ba. Adda ce ta ce yanzu Abba baka ganin akwai matsala idan ba a sanya su a cikin kwalba ba? Abba ya ce kada ki manta yara nawa ake haifa a bakwaini ba tare da an sanya su a cikin kwalba ba kuma su rayu, kawai a bar su yarinya ta raini kayanta kamar yau ne wata biyun. Allah ne ya hukunta zuwan su a bakwaini. Ni a gani na hikimar Allah ce hakan, gwara ta shayar da yaronta da a dinga ba su nono ta fida. Sai wajen 7 aka sallame su bayan an tabbatar uwar da 'ya'yan lafiyar su ƙalau. Sosai likitan ya sanar da su yadda za su kula da yaran, duk da shi uban yaran ya san yadda za a kula da su. Masha Allah farare ne tas da su kuma da ɗan girman su. Motar Abba Adda ta sanya Karima, ganin haka Mustapha ya shiga tashi, ganin sun nufi hanyar Dala ne ya gane kenan Adda gida za ta maida Karima. Ko da suka ƙarasa direct part ɗin mama ta nufa da ita, don ta san Mustapha na jin kunyar mama. Ita kam sun maida ta kakarsu, shi da Aliyu. Mama da ke tsaye dining ita da Amira suna jera breakfast, ganin Adda hannunta ɗauke da jariri ne ga Karima a bayanta ne ya sanya ta kallon Adda cike da mamaki tare da miƙa hannu ta amshi jaririyar. Bata kula da ta bayan Adda ba da take ƙoƙarin sauke ta. Zama Karima ta yi, mama na jera mata sannu, dan yanzu abinci take haɗawa za ta kai musu, dan sun yi waya da Abi shi ya sanarwa Daɗi da suka haɗu a masallaci. Mama ce ta buɗe fuskar jaririyar da ke hannunta, masha Allah ta ce, ganin yar bebin kyakkyawa. Ganin Adda ta kwantar da yarinya bayan ta ne mama cike da murna ta ce iye har 'yan biyu, Allah abin godiya, ikon Allah, kin ga yara kamar ba bakwaini ba. Cikin dariya Adda ta ce to ga kishiyoyin ki nan, dan ne kam ba za su kwacin miji ba, ga su nan da jar fata. Mama da ke nufar ɗakin ta da ta hannunta ta ce to Adda miƙo min ɗayar kishiyar tawa. Ɗaki ta kai Karima, shigo ki huta. Bayan ta haɗa mata shayi mai kauri.
Da ya ji madara ta ce ta shanye, babu jimawa ta shanye. Farfesun nama da ya ji kayan yaji da na ƙamshi ta miƙa mata, nan ma ta ci da ɗan dama. Kafin mama ta haɗa ruwa mai zafi, Abdulhakim ta sanya ya karyo mata ganyen darbejiya da za ta yi mata wankan gargajiya za ta yi mata. Wanka sosai ta yi mata tare da juye wani magani, ta ce ta shiga ta zauna a ciki. Haka ta zauna tsawon lokaci, riga da zani ta sanya, ta gyara fuskarta, abinka da fara, ba ƙaramin kyau ta yi ba. Wata belt mama ta bata ta ce ta sanya a cikinta, duk da bata da tiɓa hakan nan ta sanya. Mama sai da ta gyara jariran ta ƙunshe su cikin kayan sanyi. Mustapha ne ya dinga sanar da 'yan uwan shi kafin ya ɗau hoton yaran ya ɗaura a social media. Nan da nan 'yan uwa da abokan arziki suka dinga taya shi murnar samun ƙaruwar da ya yi. Sadiya da ke ta tsallen murnar 'yar uwarta kuma aminiyarta ta haihu, ko karyawa ta ki tsayawa ta yi, sai da Bilal ya ce idan bata ci abinci ba wallahi ba zai kai ta ba, don ba za ta bar mishi baby da yunwa ba. Sannan ta ɗan tsakura suka nufi Dala da murnarta da komai ta nufi ɓangaren Adda. Ta yi tunanin tana can, da ta shiga ta gaishe da Adda, ganin ba mai jego ya sanya ta fito har da ɗan gudunta, sai da Adda ta hana ta, ita ko nauyin jikinta ba ta ji. Part ɗin mama ta nufa, jiyo kukan baby ne ya sa ta nufi ɗakin mama. Aliyu ne ke sauraron bayanin da Mustapha ke yi mishi, cikin farin ciki ya ce, to menene dan ba a sanya su a kwalba ba? Kamar yau ne idan Allah ya kai mu zaka ga sun warware, tunda wasu bakwainan har sun fi wata taran cika ido, musamman idan sun samu kulawa kuma an bi dokar likita. Cikin lokaci kaɗan za su ƙarasa watanninsu. Mu dai fatan mu Allah ya raya mana su bisa sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Da amin duka suka amsa kafin su yi sallama. Humaira da ke zaune hannunta ɗauke da waya tana kallon yadda yaran ke motsawa ta cikin bidiyo ɗin da aka turo mata ne ya sanya ta saki murmushin farin ciki fal fuskarta, tamkar ta yi tsuntsuwa ta ganta a gaban bebin haka take ji. Ganin ya kammala wayar da yake ne ya sanya ta juya tana kallon yadda Aliyu ke farin ciki. Jin ya rungume ni ne ya sanya na ce, dan Allah yaya Aliyu, mu tafi yanzu please. Ganin breakfast ɗin da ta ajiye musu ne ba su kai ga fara ci ba, Mustapha ya kira tare da sanar da shi haihuwar Karima. Ganin idan bai yi da gaske ba ba za ta tsaya su yi breakfast ba, shi yasa ya ce, mai Isha, ki bari mu yi breakfast mana, ba sai mu tafi ba. Cikin tura baki na ce, ni na ƙoshi ma, kawai bari na shirya. Ganin da gaske Humaira ba za ta yi breakfast ɗin ba ne ya sanya janyo ta gaba ɗaya ta zauna akan cinyar shi. Kin san Allah mai Isha, idan baki yi breakfast ba babu inda zan je da ke. Jin haka ya sanya ba dan raina ya so ba na zauna ina yin break ɗin. Bayan mun kammala, da sauri na kwashe kayan na wanke na ajiye komai a muhallin shi. Cikin sauri na gyara kayan ciki tare da haɗa komai da na san zan buƙata wajen haɗin farfesu na ɗaura. Cikin abin da bai wuce awa 1 da 'yan mintuna na kammala, na yi wanka tare da shiryawa cikin atamfa tare da mayafinta purple, haka back and shoes duk purple. Ɗakin yaya Aliyu na nufa, ya shirya amma kuma idanun shi a rufe suke tamkar wanda yake bacci. Da ɗan sauri na ƙarasa tare da kwanciya kusa da shi, na shige cikin jikin shi. Ƙara shigar da ni cikin jikin shi yayi, cikin ƙasa da murya ya ce, kina son mu fasa fita ko? Jin abin da ya ce ne ya sanya ni janye jikina daga gare shi cikin sauri tare da yi mishi gwalo. Miƙewa yana ɗaukar key ɗin motar shi, ni kam kicin na nufa na ɗauki basket ɗin da na sanya kular farfesun da na yi a ciki. Har ya ƙarasa gaban motar, bin bayan shi na yi, ina zuwa ya buɗen gaban motar na shiga. Mun ɗan yi nisa da tafiya na ga mai fruit, tsayawa muka yi, yaya Aliyu ya siya. Muna ƙarasawa na hango mota tamkar ta Al'amin, kasancewar duk motar shi akwai tambari a jiki, sai da gabana ya faɗi lokacin da na tabbatar ita ce, amma ban nuna ba, don zuwa yanzu soyayyar yaya Aliyu ta yi ƙarfin da nake mantawa da wai na taɓa soyayya da Al'amin. Sai dai nakan tuna da shi, musamman idan na tuna nasihohin da ya dinga min dangane da aurena da Aliyu. Alima na hango tsaye a jikin motar bayan mun yi parking. Yaya Aliyu ne ya fara fitowa ya buɗen na fito. Alima ce ta ƙaraso tana gaida Aliyu kafin ta matso kusa da ni cikin murna, don kusan ita ce sa'ata duk da ta girme ni da kusan shekara. Ta ce, matar yaya, kin zo ganin twins kenan? Cikin sakewa na kama hannunta, ganin yaya Aliyu.
Aliyu da Al'amin suna gaisawa. Na ce yaushe kika fara soyayya? Ban sani ba, babu labari. Cikin ɓata rai ta ce wai baba malam ne ya ce wai ya yi min miji da wancan mutumin. Ni wallahi sista ba san shi nake ba, har soyayya kuka yi fa, sannan ya dawo ya ce yana so na, wai dole sai ya auri irin gidan nan. Cikin dariya na ce to menene dan yayi soyayya da ni? Kinga idan zaki saki jiki gwara ki saki jiki, kin san baba malam baya magana biyu. Menene a ciki? Ni yanzu ba gashi ina son yayanki fiye da kowane ɗa namiji ba? Haka ne sista, amma ni kam Allah ya gani ni kunya nake ji. Baki ji me na ce ba? Shikenan sista, tunda ba za ki ɗau shawara ta ba babu komai. Ni matsa na wuce wajen mijina. Shirin mai sauraro, a nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Nagartaccen Miji.
Ya taɓa ki